Da Allah, komi yana da mafari, yana da ƙarshe. Duk abin da ya faru har ya zo ƙarshe, to abun murna ne da godiya. Mustapha Chahuri an haife shi daga can baya, ko shi ɗan ƙarami ne sosai akan sauran 'yan uwansa. Kuma har Allah ya raya mu, shi ma ya raya mana shi. Yau da aka zo aka yi bikinsa, alhamdulillah, mun gode Allah da arziki da Allah ya mana, ya ba mu ɗa, ko har Allah ya mishi aure. Muna fata Allah ya musu albarka, kuma Allah ya ba su rayuwa mai lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba. Kuma da sauran aurace-aurace da aka yi a ƙasa gaba ɗaya kusan lokaci guda ɗaya da nashi, muna musu fatan alheri da Allah ya sa musu albarka. Kano tsohon garinmu ne, a nan ne makarantar firamare, har na yi dala, na zo na yi aure, na zauna, na daɗe a Kano. Kuma Kano garinmu ne, garinmu na Arewa, garinmu na Hausa, garinmu na Musulmai, garinmu na Kanawa, na Hausawa, dukanmu we are the same, dukanmu ɗaya ne. Kuma mun yi murna ƙwarai. Abokan arziki da masoya sun da kansu suka yi ta shela a rediyo, suka dinga faɗin batun biki da su sauransu. Ko aka zo aka tattaru, aka zo aka je har Maiduguri, motoci, motoci, motoci. Mun gode Allah, sun je lafiya, sun dawo lafiya. Kuma nan ma Abuja sun zo su, kuma mun yi wanda muke faɗa da barkwanci gauru, wato yauƙi kenan. Aka sa mishi lalle, aka sa mishi albarka, kuma aka mishi addu'a. Allah ya karɓa, mun gode ƙwarai. Kuma jiya kuma muka mishi bikin cin abinci, dinner kenan a turanci. Kuma duk Kanawa sun zo, da manya da ƙanana, da su gwamnati da na federal, kai abun dai alhamdulillah, mun gode Allah. Shugaban ƙasa matarsa ta zo, tsofaffin matan shugaban ƙasa sun zo, tsofaffin ministoci, tsofaffin gwamnoni da sababbi na yanzu, da senate president da mataimakinsa. Kowa dai kusan abokanai da muka yi karatu da su tun firamare har secondary, muka zauna da su a Lagos a gidan soja, kai abin da kowa da kowa, kowa ya zo. Allah mun gode al'umma, mun gode wa jama'a, mun gode da suka zo. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara danƙon zumunci, Allah ya mai da wanda suke nesa gidajensu lafiya. Allah ya sa mu ga taron na kowa da kowa ba cikin farin ciki da zaman lafiya. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya albarkace.
Wane saƙo za ki tura al'umma na fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu Najeriya?
Zaman lafiya, in ka zauna lafiya kai a cikin ranka, kowa ma zai zauna da kai lafiya, don za ka iya zama da wani lafiya. In ka addabi kanka da fitine-fitine a cikin zuciyanka, wannan bai yi ba, wannan ya yi, wannan kaza kaza, to ka gani ba za ka iya zama lafiya ba. Ka damu kanka kuma ka damu wani. Amma ka yi haƙuri, ka yi tawakkali, ka gyara zuciyanka, ka gyara halinka, to kowa ma za ka iya zama da shi lafiya. Kuma Allah ya gyara mu duka, Allah ya shirye mu.